وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا ما لكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله. Muke gabatarwa game da abubuwan da suka shafi rabkana da da yawa cikin bayin Allah suka yi game da waɗansu ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su. Darasinmu na baya mun yi magana game da illolin rabkana a game da al'amarin dukiya. Dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu waɗansu daga cikin bayinsa na dukiya, da kuma yadda da yawa daga cikinsu, daga cikin bayi, to akwai dalilin da ya sa Allah yake ba da mulki ma wadda ya bashi. Abubuwa biyar za mu tattauna insha Allah cikin darussa biyu. Abu na farko, mulkin da Allah ya baka kai mai mulki. Abu na biyu, abin da ake so ka yi da aka baka mulki. Abu na uku, suwa ya kamata su zama makusantanka wajen gudanar da al'amarin mulki. Abu na huɗu, manoni masu yawa a kanka, amma wannan mulki da aka baka, shugabanci na al'umma, to shine mafi girman amana da Allah ya danka a hannunka. Abu na biyar shine abin da zai je ya dawo akan duk wani mai mulki da yake kan wata kujera ta jagoranci, komin girmanta, komin kashinta, matuƙar dai jagoranci ne na al'umma ko wani sashi na al'umma, ya sani cewa mulkin nan Allah ne ya bashi, ba wayonsa ba ne, ba dabararsa ba ce. Sanin haka, yarda da haka, ƙudurce haka a cikin zuciya zai taimaki mai mulki ya yi abin da ya dace game da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na mulki. Waɗannan ayoyi da yawan 'yan siyasa su ma sun haddace su. Qulillahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah ya ce qulillahumma malikal mulk, ka ce ya Allah mamallakin mulki, mamallakin iko. Dukkan mallaka ta Allah ce shi kaɗansa, a sammai ne ko a ƙasai ne. Tu'til mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ma wadda ka so. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, sannan kana cire mulki daga hannun wadda ka so. Ai wannan ayan galibin 'yan siyasan su ma sun haddace ta. Allah shi ke ba da mulki ma wadda ya so, kuma ya karɓa a hannun wadda yake da mulkin a lokacin da ya so. Duk wani mai mulki yana da kyau Ya dinga tuna cewa wannan kujera da yake kai, Allah ne ya bashi wannan dama, ba wayonsa ba, ba dabararsa ba. Daga lokacin da ya shigar da wayonsa ko dabararsa, to yana da wahala jagorancinsa ya zan bai gamu da tarnaki da zai taɓar da shi a duniyarsa da lahirarsa ba. Idan sarki ne da yake kan wata kujera ta sarauta, ya zauna ya yi nazari tsakanin yayunsa da ƙannensa, baffanunsa da duk wadda suka cancanta su samu wannan kujerar, me yasa shi kaɗai ya samu? A familin kuɗi ne ya fi su? A familin ilimi ne ya fi su? Asali ne ya fi su? Idan kujeru ne na mulki irin waɗannan da ake zaɓe, a zaɓi wadda zai yi shugabanci, idan shugaban ƙasa ne ya zauna ya yi nazari, in gwamna ne ya zauna ya yi nazari, in shugaban ƙaramar hukuma ne ya zauna ya yi nazari. A ƙasar da shi shugaban ya zama shugabanta, ilimi ya fi 'yan ƙasan ya sa ya zama shugabansu? Kuɗi ya fi 'yan ƙasan ya sa ya zama shugabansu? Wani asali yake da shi da ya fi sauran 'yan ƙasan ya sa ya shugabance su? Idan gwamna ne a jiha, shi ma ya yi nazarin haka. A jihar san shi ne ficaccen mai ilimi da ya sa iliminsa ya ba shi wannan kujerar? Dukiya ce ya fi kowa arziki a jihar ya sa ya samu? Asali ne ya sa ya samu kujerar? Buɗe ido ne ya sa ya samu kujerar? Wannan ya kamata duk mai mulki da yake kan karagar mulki ya yi nazari game da kujerarsa cewa Allah ne ya bashi, Allah ne ya ce shi yake ba da mulki. Jama'a, mun fahimta? Allah ne ya ambata cewa shi yake ba da mulki. Dole mai mulki ya yarda cewa wannan daman Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya bashi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana gaya wa Banu Isra'il, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum.
قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana gaya wa mutanensa wajen tunasar da su ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su a kansu. Ya ce musu, udkuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imomi da Allah ya zo martani game da tawayensa, aukan ladhi hajja ko?
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم
Na'am. Game da sha'anin ubangijinsa, game da sha'anin ubangijinsa ba, ya musanta, ya ƙaryata al'amarin Allah. Allah sai ya ce an atahu Allahul mulk, saboda Allah ya bashi mulki. Kaji dai Allah duk inda maganar mulki ya zo yakan ce shi ya ba da mulki. To dukkan mai mulki yana da kyau ya dinga kwana yana tashi da sanin cewa wannan kujera da yake kai Allah ne ya bashi. Ba ilimi kake da shi na musamman da ya ɗara abin da kake kai ba. Wadda ke kan kujerar mulki, shugaban ƙasa ne ko gwamna ne, zai iya gayyatan manyan malamin jami'o'i su zo kuma yana magana suna saurara mishi. Ya fi su ilimi ne? To ya san waɗannan mutane ba ƙasƙantattu ba ne, ba walaƙantattu ba ne. Zai iya haɗa manyan sarakunan ƙasa ko manyan sarakunan jihar gaba ɗaya, ya zo yana ba su umarni, suna ce mishi, ranka ya daɗe, yadda ka ce a yi haka za a yi. Asali ya fi su? Wayewa ya fi su? Ilimi ya fi su? To duk mai mulki idan ya yarda al'amarin na Allah ne, al'amarin na Allah ne, to bayi zarcewa.
Bayi zarcewa a cikin barna. Lokacin da kaga Allah ya baka wata dama, ka tsaya ka yi nazari kudu da arewa, gabar da yamma na wannan damar, za ka ga waɗanda kake kansu dama Allah ya baka ba kafi su da wani abu ba ne. Wannan zai sa mai mulki ya kuɓuta daga abin da ake cewa giyar mulki. Babban abin misali, ka duba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yana daga cikin waɗanda suka samu dama na ilimi, musamman fassarar mafarki. Yana daga cikin annabawa waɗanda Allah ya ba su annabta, sannan kuma ya zo ya samu dama na mulki a can ƙarshen al'amarin rayuwarsa, sai yake addu'a, Rabbi
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Rabbi ya ce, ya Ubangiji, kadi a taitani minal mulki, ya ce Allah hakika ka bani wani abu na mulki. Jama'a muna ji? To wadda suka san Allah suka san mulki kenan. Rabbi ya ce, ya Ubangiji, kadi a taitani minal mulki, Allah ka bani dama na mulki, wa allamtani min ta'awilil ahadis, sannan Allah ka sanar da ni ilimi na fassarar mafarkai. Fatirar samawati wal ard, ya ce ya wadda ya kagi halittar sammai da kasai, wa kenan? Yace anta waliyyi fid dunya wal akhirah, Allah kai ne majibancin al'amurana, kai ne majibanci na duniya da lahira. Tawaffani musliman, Allah ka karɓi rayuwana ina musulmi, wa alhikni bis salihin, Allah ka riskar da ni cikin bayinka salihai. Kun ji abin da Annabi Yusuf ya ambata? To ya samu mulki, ya tabbatar da wannan mulkin Allah ne ya bashi. Saboda haka yana daga cikin abu na farko da ake so mai mulki ya sani, ya ƙudurce, ya gamsar da kansa wannan dama da ya samu dama ce da Allah ya bashi. Idan yana lissafin kuɗinsa ya kashe, zai yi barna. Idan yana tsammanin gogewarsa ce a siyasa, zai halaka. Idan yana tsammanin wata dabararsa ce ta kawo shi kan kujeran, zai halaka. Amma lokacin da ya yarda dama ce da Allah ya bashi, insha Allahu zai dace. Insha Allahu zai dace. Kun ji abin da Annabi Yusuf ya ce? Kad ataitani minal mulki, Allah ka bani mulki. Yayi mulki ko bai yi ba? Bari mu gutsiri kaɗan daga cikin mulkin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin babban darasi da suratu Yusuf alaihi salatu wassalam ta zo da shi, shine gwagwarmaya da ƙalubale da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya fuskanta a rayuwa daga 'yan uwansa, da kuma yadda ya mu'amalanci wannan hasada ko ƙiyayya da suka nuna mishi. Ba annabi ne kawai ba, annabi ne kuma ya zo ya samu mulki. Bai ci musu ba, bai sha musu ba. Haka kawai wata rana suka zauna suka tattauna game da shi, suka ce fa abin da ya kamata kawai mu kashe shi. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan.
أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Uqtulu Yusufa, suka ce ku kashe Yusuf, ma'ana mu haɗu mu kashe Yusufa, aw itrahuhu ardan, ko kuma ku je ku batar da shi a wata ƙasa, a ɗauke shi a je a jefar da shi a wata duniya. Yaklu lakum wajhu abikum, fiskar babanku za ta dawo kanku, in dai bayi nan ai dole a yi da ku. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, bayan kun yi haka sai ku zo ku tuba ku zama mutane salihai. Me laifin sa? Wai babansa yana son sa da shi da ɗan uwansa, shi ya musu laifi?
Wannan ƙudiri da suka yi na kashe Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, sai ga su can gaba har sun ɗauke Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwansa ne tsatso ɗaya suka fito, ga sunan sun ɗauke shi yana ƙaramin yaro, sun je sun jefa shi a cikin rijiya. Falamma zahabu
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Wannan ɗan uwansu, ƙaninsu, ƙaramin ƙaninsu, ido na ganin ido suka ɗauke shi. Rijiya ce mai duhu, rijiya ce mai duhu, haka suna kallon shi yana kallon su, suka sake shi a cikin rijiya. Jama'a muna ji? Suka sake shi. Abinda muke ambatawan, His Excellency, ka dinga tuna akwai waɗansu magabta ko makiya da suka ma kwatankwacin abin da aka ma Annabi Yusuf. A sanadiyar wannan raba shi da iyayensa, Annabi Yusuf ya kai shekara 40 a duniya bai taɓa haɗa ido da mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba. An cutar da shi ko ba a cutar da shi ba? Sanadiyar wannan jefa shi a rijiyan, ƙarshe aka ɗauke shi aka sai da shi a Masar a matsayin bawa. Ku dubi asalinsa. Wadda ya sayi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ba a jima ba sai ga matar gidan tana jifan Annabi Yusuf da zai yi zina da ita. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Duk fa wancan mafarin da 'yan uwansa suka faru, duk wannan rigimar ta ginu ne akan wancan mafarin. Sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Da Allah ya shirya abin da ya shirya, ya tsara abin da ya tsara, duk wadda Allah ya nufe shi da wani alkhairi, akwai wadda zai iya tare alkhairin ne? Babu. Sai ga Annabi Yusuf ya fito, sai ga Annabi Yusuf an bashi matsayi, sai ga Annabi Yusuf na ci gaba, sai ga Annabi Yusuf ya samu dama a Masar, irin damar da wani bai taɓa samunta a ƙarƙashin wannan gwamnatin ba. Wata ran 'yan uwansa sun fito daga garinsu neman abinci, suna shigowa Misira, Annabi Yusuf ya gane su. Fa'arafahum wa hum lahu munkirun, amma su ba su gane shi ba. Aka zo aka yi musu awu, aka ba su abinci, aka yi duk abin da aka yi. Annabi Yusuf yake ce musu, yanzu dukkan kunnan kusan mutum 10 duka gidanku ɗaya? Suka ce ai muna da wani ƙaramin ƙanin mu ma ba mu zo da shi ba, Binyamin kenan, ƙanin Annabi Yusuf. Ya ce to zan so a ce in za ku dawo sayan abinci ku zo da shi, shi ma na gan shi. Suka je suka yi ta fama da ƙyar baban ya bar su, don sai da ya ce musu ta haka kuka salwantar mun da Yusuf ɗina. Amma aka yi yarjejeniya, aka yi alkawari na mai ƙarfi akan za su dawo mishi da ɗansa, ya ba su shi. Ran da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ga shigowarsu tare da ɗan uwansa Binyamin, take sai ya ja ƙaninsan ya ce mishi, ni ne ɗan uwanka Yusuf, amma duk abin da zai faru karkatanka. Bayan an musu awu, an ba su abinci, an yi komai, sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce to a ɗauki mudun awunsa a saka a cikin abincin shi Binyamin. Za a je a kama wadda Ya sata. Wannan abin da Annabi Yusuf ya shirya, Allah da kansa a Ƙur'ani ya ce kazalika kidna li Yusuf. Allah ya ce mu muka shirya mishi yayi haka. Yana da laifi? Babu. Wannan sa mudun don karkace an shirya wani abu. Allah a Ƙur'ani ya ce kazalika kidna li Yusufa, mu muka shirya ma Annabi Yusuf yayi haka. Ya yi laifi? Duk abin da Allah ya ce a yi akwai hikima cikin yi. Ka gano ko baka gano ba. Ƙarshe dai lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bayan sun fita ya tura aje a kira su cewa ai mudun sarki ya ɓata. Suka ce ba mu zo domin mu yi sata ba, mu da ake taimakonmu me ya kai mu mu ɗauki kayanku? Aka ce dai a yi bincike. Aka ɗauko binciken abinci daga kan kayan babban, ana zuwa kan na Binyamin sai aka cire wannan mudu da ya ɓata. Sai Annabi Yusuf ya ce to kun ce ku ba ɓarayi ba ne, gashi kuma an samu kayan da aka sacen a cikin kayanku. Kalu sai suka ce in yasarik.
إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Kalu sai suka ce ma Annabi Yusuf in yasarik, idan wannan yaron ya yi sata, suka ce ba abin mamaki ba ne, faƙadi saraka akhun lahu min qablu, dama yana da wani wa tuntuntuni ɓarawo ne. Da wa suke yi? Da Annabi Yusuf. Kaga kenan har yanzu ba su wuce ba. Kalu suka ce in ya sari, in ya yi sata, suka ce wannan yaron ai ba abin mamaki ba ne, faƙadi saraka akun lahu min qablu, yana da wani wa tun a baya ya yi sata, dama suna ɗauke ɗauke. Ƙala sai ya ce antum sharrun makana, ya ce kuna nan a yadda na san ku akan sharrinku. Jama'a mun fahimta? To duk waɗannan abubuwan sun faru. Ka tuna a lokacin a ƙasar Misira sai fa abin da ya ci. Mai mulki ne, ba fa mai wa'azi ba ne kawai, mai mulki ne. Don Allah wannan suratu Yusuf da Allah ya ba mu labarin nan, ba ya ba mu labari don a koya mana darasi ba ne? Don a koya mana darasi ne, ai ba jarida ba ne Alƙur'ani. Akwai saƙon da ake so a isar mana a cikin wannan kisan, shine ga yadda suka bibiye shi tun yana yaro, yau har ya kai matsayin da ya kai, amma ba su bar shi ba. Jama'a mun fahimta? Aka yi duk abin da aka yi. Ƙarshe da rayuwa ta yi tsanani, ta tsananta gare su, ta kai matuƙa. Wata rana bayan sun koma gida, mahaifinsu ya ce kawai su je su nemo mishi 'ya'yansa. Ga ba abinci, ga ƙuncin rayuwa, ga tashin hankalin mahaifi. Kai tsaye suka dawo Misra. Suna zuwa kai tsaye suka wuce ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Suna shiga suka samu Annabi Yusuf. Falamma dakalu alaihi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Idhabu bi qamisi hadha.
بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Allah ya ce falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka same shi, ƙalu sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan mai iko, His Excellency, ranka ya daɗe, masana wa ahalana dur, kuncin rayuwa da tsanani ya addabe mu da mu da iyalanmu, waji'ina bi bida'atin musjatin, mun zo da kuɗi wadda ba shi da kima, mun zo da abin sayan abinci wadda ba zai iya ba mu abincin da za mu ci ba. Fa'aufi lana alkai, ka taimake mu, ka cika mana awu yadda ka saba ba mu, wata saddaq alaina, ka taimake mu da sadaka, inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Suka ce Allah na sakayya da alkhairi wa masu ba da sadaka. Kun ji abin da suka gaya mishi? Kala sai ya ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi id antum jahilun? Yace shin za ku iya tuna abin da kuka ma Yusufa da ɗan uwansa a lokacin kuna cikin jahilci? Ƙalu sai suka ce a innaka la'anta Yusuf? Suka ce ranka ya daɗe, ko dai kai ne Yusuf? Ƙala ana Yusuf, ya ce ni ne Yusuf. Wa hadha aki, ya ce wannan kuma ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, ya ce gashi Allah ya mana baiwa. Duk masifar ka baka isa ka tare abin da Allah zai ba mu wani ba, sai dai ka bata lokacinka. Yana daga cikin manyan darussan da suratu Yusuf ta zo da shi, zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. Kalu suka ce a innaka la'anta Yusuf? Yalla ɓoye, ko dai kai ne Yusuf? Kala ya ce ana Yusuf wa hadha aki, wannan kuma dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, kun ga Allah ya mana baiwa, ya ɗaukake mu, ya taimake mu. Sai ya ce musu ku tsaya ku ji, innahu man yattaqi wa yasbir, yadda al'amarin yake, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, wa yasbir, yayi haƙuri da rayuwa, yayi haƙuri wajen da'a ma Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah bai tozartar da sakamakon masu kyawawan ayyuka. Qalu tallahi, suka ce ma Annabi Yusuf mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna laqatin, suka ce tabbas mun tabka ganganci da kurakurai a rayuwarmu a baya. Kala sai ya ce musu la tathriba alaikum al-yawm, ya ce daga yau ba zargi tsakanina da ku, yaghfiru Allahu lakum, ya ce duk abin da na muku, duk abin da kuka mini na yafe muku, ina roƙon Allah ya yafe muku. Jama'a mun fahimta? Kala ya ce musu la tathriba alaikum al-yawm, daga yau ya ce an kashe magana. La tathriba alaikum al-yawm, ba zargi, kun mun kaza, kun mun kaza, kun ma dan uwana kaza, ya ce an kashe magana. Ni kuma duk abin da kuka mun na yafe muku, ya gafirullahu lakum, kuma ina roƙon Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jin kan masu jin kai, in dai ni zan iya yafe muku zai yafe muku. Idhabu bi qamisi haza, sai ya ɗauki rigarsa ya ce ga rigata, ku ɗauke ta ku tafi da ita garinmu, fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku jefa ta akan fiskar mahaifina, domin Annabi Yaqub ya makance. Ya ati basiran, kuna ɗora rigan a fiskarsa idonsa zai buɗe. Sai ya ce wa atuni bi ahalikum ajma'in, ku kuma ku je ku ɗebo familin ku duka ku zo in riƙe ku. Kun ji abin da ya saka musu? To mai mulki wanda ya san addini ke. Amma mai mulki wai yana faɗa da wadda bai zaɓe shi ba a lokacin zaɓe, wannan ai ƙaramin mutum ne. Ai tun da ka hau wannan kujera ranka ya daɗe, ai an wuce wannan wajen.
Amma da su wane da su wane ba su yi mu ba, to dole za a ƙirƙiro rigima da su bayan an hau kujera. Wannan ƙaramin mutum ne yake yin haka. Waɗansu sun yi kwangiloli a waccar gwamnatin, to ba za a biya su ba tunda ba mu suka yi ba. Duk wadda kaga yana kan kujera yana faɗa da talakansa wai don bai zaɓe shi ba, ai lokacin da ba su yi kan ba, a lokacin ai baka zama mai martaba ba ne, a lokacin ai baka zama His Excellency ba ne. Amma wadda kake kan kujera ya ce zai yi faɗa da kai, kaga ai faɗa ya zo yi. Jama'a mun fahimta? To yanzu tun da ya zama abin da ya zama, sai ya ce musu magana ta wuce. Ya ce kuma duk ku je ku ɗebo iyalanku in riƙe ku. Kun san sirrin da ya bashi wannan dama? Shi Annabi Yusuf ya san ba abin da ya fi 'yan uwansa da shi, zaɓi ne kawai na Allah. Jama'a mun fahimta? Wani za ka samu babban wanku a ɗakinku shi yake zuwa yana neman taimako a gunka. Ka ɗauka wayo ne ya sa ka yi kuɗi? Inda wayo ne, kafin a haife ka da ya yi kuɗi. Sha'ani ne na Allah. To wannan zai sa ba za ka walakanta wani ba, ba za ka cutar da wani ba. Shine ya ce rabbi qad ataitani minal mulki, ya ce Allah ka bani mulki. To abu na farko shine mai mulki ya san wannan abun al'amari ne na Allah, Allah ne ya bashi. Alhaji Aliyu, daga inda ya cire Allah ya ɗauka dabararsa ne, ko wani shiri da suka yi ne, ko wata dama ce da ya yi amfani da ita, to yana da wahala bata zama halaka a kansa ba. Amma daga lokacin da ya gan shi da wannan daman, to ya yarda banda Allah ba wadda dabararsa ta isa ya ɗora shi akan wannan kujerar. Jama'a mun fahimta? Wannan mataki ne na farko na wadda ya samu mulki ya zam an gama lafiya. Abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da mulki ne ma wadda ya bawa saboda waɗansu hikimomi da dalilai irin nasa. Waɗansu sun nemi mulki ko an ba su mulki, sun yi mulki har sun sauka a mulki, ba su san meye dalilin da ya sa aka ba su mulkin ba, kuma hisabin mulkin yana nan yana jiransu. Wani ya nemi mulkin, ya kuma samu, ya kuma yi mulkin, ya kuma gama mulkin, amma da bashin da mulkin har ya gaman bai san dalilin da ya sa aka bashi mulkin ba, kuma bai san me ake yi idan an samu mulki ba. Gashi kuma tambayoyin abin da ya yi a mulkin yana jiransa. Tsarin da Allah ya ma rayuwa, su shugabanni Allah ya danka amanar talakawa domin kyautata rayuwar waɗannan talakawansu, domin kyautata rayuwarsu, domin kyautata rayuwarsu. Ɗaya daga cikin hikima illa da ta sa Allah ya baka mulki shine ka kyautata rayuwar bayinsa. Idan rayuwar bayin ya gagara kyautatuwa, to kujerarka kai kanka ba ta da amfani a gunka. Ana ba wa mutum mulki ne don a hura mai jiniya? Don a ce ya fi kowa kuɗi a jiha? Don a ce ya fi kowa abu kaza da kaza da kaza a jiha? Ko a ce ya fi kowa abu kaza da abu kaza da abu kaza a cikin ƙasa? A'a. Kyautata rayuwar bayi, kyautata addininka da kuma addinin Allah. Baka ga irin su Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ba? Idan aka buga misali da wani abu na shugabanci na addini, sai su ce to ai wannan kuna maganan shari'ar musulunci ne ko kuma mulki na musulunci ne, wannan kuma demokaradiyya ne. To Allah in ya je shi da demokaradiyya zai maka hukunci? In ka je lahira da demokaradiyya Allah zai maka hukunci? Ai shi abin da ya ce kai shi ne kawai. Abin da ba ka da iko a kai nan kuma ba zai kama ka ba, amma duk abin da kake da iko a kai Dole ka yi abin da aka umarce ka. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, ai ba mu manta kissar wannan mata da ake ce mata Bilkis ko? Kujerar sai ta zama wata dama na da'awa da kira zuwa ga addinin Allah. Ai leta ya tura mata ko? Ya ce mata a zo a musulunta, a zo a bi Allah. To ɗaya daga cikin hikima da dama da aka ba wa mai mulki shine ya samu dama na kyautata addininsa, ya samu dama na kyautata addinin bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya ɗauki alƙalaminsa ya rubuta leta bayan alhuda-huda ya kawo mishi labarin Saba ko? Da wannan mata da take mulki, ya kururuta mulkin, wa utiyat min kulli shay'in, ita ma an bata komai na mulki, walaha arshun azim. Annabi Suleiman ya ce sananzo za mu yi nazari, za mu bincika, a sadakta am kunta min alkadibin, gaskiya ka zo da shi ko ƙarya? Annabi Suleiman ya tabbatar, sai ya ɗauki leta ya rubuta abubuwa guda uku. Innahu min Sulaimana wa innahu
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Qalat, wannan mata da ake ce mata Bilkis ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan mutanen gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim, ta ce an jefo mini wata laita mai daraja. Innahu min Sulaiman, laitar daga Sulaiman take, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma laitar an fara ta ne da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iya abinda Annabi Suleiman ya rubuta a laitar, Allah ta'alu alayya, kar ku mun taurin kayi, wa atuni muslimin, ku zo mun kawai kuna masu mika wuya wa musulunci. Iya abin da ya rubuta. Jama'a mun fahimta? Yanzu idan shugaba, sarki, jagora zai yi da'awa, Allah kaɗai ya san adadin al'ummar da zai kira zuwa ga addinin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Dama ce, dama ce, dama ce. In ka yi ma za ka sauka, in ba ka yi ba ma da ka sauka. In ka yin iyakaci a zage ka ne, in ba ka yin ba ma za a zage ka. To amma wadda ya fahimta shine wadda ya samu dama ya yi aiki da daman domin gobensa. Ba ana cewa ranar gobe ba? Domin gobensa. Kyautata rayuwar bayi ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigen larura ta rayuwar bayi bayan addininsu shine tsare musu rayukansu da jinanensu. Wadda ya san me ake kira mulki, wadda ya san me ake kira hisabi da za a yi wa mai mulki, zai shiga damuwa idan yana ƙaunar wani mai mulki aka ce a ƙarƙashin mulkin mutumin an zub da jinin wani. Waɗannan jina ne da ake zubarwa, shi Allah a gunsa duniyar in za a fitar da bayinsa gefe da dukiyar da take duniyar da duk abin da take duniyar a gasa ta ta ƙone, ya fi mishi ran mutum ɗaya daga cikin waɗannan musulmai da ake kashe. Mutum ɗaya. Allah ya ba mu misali da Zulƙarnaini. Zulƙarnaini Allah ya ba shi mulki, mulki gagarumin mulki.
Wa yas'alunaka an dhil qarnayn.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Allah ya ce wa yas'alunaka an dhil qarnayn, suna tambayan ka game da Zulqarnain. Qul, Allah ya ce ka ce musu sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sannu zan muku bayani dalla dalla akan Zulqarnain. Allah ya ce inna makanna lahu fil ardi, mun ba ma Zulqarnaini dama a bayan ƙasa. Duk wani abu da mulki da iko ake buƙata, Allah ya ce mun ba ma Zulqarnaini. Inna makanna lahu fil ardi, mun ba shi dama a bayan ƙasa. Allah sai ce wa atainahu min kulli shay'in sababan, kuma mun ba shi damar cin komai a rayuwarsa. Duk abin da Zulkarnaini ya nufa, Allah ce mun ba shi dama sai ya cimma wannan abu. An ba shi iko ko ba a ba shi ba? Wa atainahu min kulli shay'in sababan, Allah ya ce sababin riskan komai, Allah ya ce mun ba mu Zulkarnaini. Wata rana Zulkarnaini ya fita wani rangadi, ya yi gabar, ya yi yamma, ya kewaya. A cikin tafiyarsa sai ya ƙulla kan waɗansu mutane. Fa'at ba a sababan hatta idza balaga baina saddain.
فأتبع حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Atuni zubar alhadid.
آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Allahu akbar.
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
To a cikin wannan tafiye-tafiye da Zulkarnaini ya yi, fa'at ba a sababan, sai bi wata hanya. Hatta idza balaga baina saddain. Zulkarnaini yana tafiya da shi da tawagarsa sai ya isa tsakanin waɗansu manyan duwatsu guda biyu. Wa wajada min dunihima qauman, a gaba ga waɗannan duwatsu sai ya samu waɗansu mutane. La yafqahuna, la yakaduna yafqahuna qawla, ba su iya fahimtar maganarsa. Kun gane? Kamar a shiga jeji, ai za a je a yi kicibis da waɗansu ƙabilu a gun suna rayuwa. To yana wannan tafiya hatta idza balaga baina saddai, har lokacin da ya isa tsakanin waɗansu manyan duwatsu guda biyu, waje da min dunihi ma qauman, sai ya samu waɗansu mutane suna rayuwa a gun. La yakaduna yafqahuna qawla, ba su iya fahimtar maganan da yake yi. Haka dai da kwatance da nune-nune har suka yi mishi bayani. Abinda suka ce mishi, qalu ya zal qarnayn, suka ce ya zal qarnayn inna ya ajuja wa ma'ajuja mufsiduna fil ardi. Suka ce kaga ya ajuju da ma'ajuj suna nan a bayan wannan dutse, mufsiduna fil ardi, suna mugun barna a bayan kasa, sukan shigo nan garuruwanmu su karkashe mana jama'a, su kwashe mana dukiyarmu, su zub da jinin jama'armu. Fahal naj'alu laka karjan, shin ba ma haɗa maka wani haraji ba, ba ma haɗa maka wani kuɗi ba, ala an taja'ala bainana wa bainakum saddan, akan ka mana wani toshiya tsakaninmu da ya ajuju wa ma'ajuj, saboda su daina shigowa suna zub da jininmu? Ƙala sai ya ce musu ma makanni fihi rabbi khair, ya ce na fi ƙarfin in karɓi abun hannunku, damar da Allah ya ban, ya ce shine mafi alkhairi. Ai abin kunya ne mai mulki ya karɓi kamisho a aikin da ya matalakawansa.
Idan an yi kwalta za a cire mai kamishinsa, akwai percentage ɗinsa. Ai daga lokacin da duka al'ummar da kake mulka idan ƙasa ce, duka al'ummar da kake mulka idan jiha ce, ko ɗan shaye-shaye ka gani a aiki ka cire kamishinka bayan akwai naka. Ai lokacin da aka kawo ma wannan percentage, ranka ya daɗe, ka karɓa, kai kanka in ka shiga ɗaki ka tabbatar ma kanka kai mutumin banza ne. Ka yarda kai mutumin banza ne. Kai ne mai ba da aikin, kai ne mai sa hannu a yi aikin, kuma a yi aikin a kawo ma kamishin aikin. Me ka rasa? To abinda suka gaya ma Zulkarnaini kenan. Fahal naj'alu laka karjan? Ai kun ji Ya'juju da Ma'ajuju kisa suke musu ko? Zubar da jininsu suke yi. Suka ce inna Ya'juja wa Ma'ajuja mufsiduna fil ardi, suna mana mugun barna a bayan ƙasa. Fahal naj'alu laka karjan, shin ba ma yanke wani kuɗi mu baka ba? Ala an taj'ala bainana wa bainakum saddan, akan ka mana aiki ka toshe mana tsakaninmu da su. Kamar fa kwalbati ne ko gada ta yanke a wani gu, a zo a yi gungu, mutanen su zo su roƙa a gwamnatance, a hukumance, suna so a musu hanya. Sai suka ce za mu ba da wani abu. Kala ya ce musu mamakan fihi rabbi khair. Ya ce musu dama da Allah ya ban in zama shugaba jagora a kanku, ya ce ai ya fi alkhairi akan abin da ku aka baku. To kaga ko da mulkinka ba mulki ne na addini ba, amma in kana ɗan jin wa'azin ai zai setinka. Domin shi Allah idan democracy ta baka dama ka yi zalunci, Allah zai ce to tunda a demokradiyya ne na yafe maka? To irin wannan percentage ɗin kuma illa man rahimallah, sai wadda kawai Allah ya tsarkake. Ya ce musu mamakanni fihi rabbi khair, dama da Allah ya ban, abinda Allah ya ban na iko da ilimi da fawa, ya ce shi ne mafi alkhairi. Fa'a'inuni bi quwwa, ya ce sai dai ku taimaka kuma da ƙarfinku a yi aikin, amma karɓi wani abu a hannunku babu, amma dai aikin ku zo mu yi da ku. Wannan kuma yana daga cikin ɗabi'a ta suma mutanenmu. Kwalbatin anguwansu zai toshe, ba za su taɓa haɗuwa zo su yashe ba, shi ma suna jira gwamnati ta zo ta yashe musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Shara zai cika musu anguwa, ya zam zai fantsama wata cuta a tsakaninsu, ba da su iya zama su yi tunanin yaya da su magance matsalar ba. Suna jira gwamnati ta zo ta kwashe musu, in ba ta kwashe ba sun haƙura da wannan yanayi da za su rayu a ciki. To wannan kuma waɗanda ƙauyawa wadda ba su da wayewa suke wannan rayuwa. Fa'a'inuni bi quwwa, yace to ku taimaken da ƙarfinku, zan muku shinge, zan katange tsakaninku da su, amma ku zo a haɗu a yi aikin. Aj'al bainakum wa bainakum saddan ko radaman, zan sa kariya toshiya tsakaninku da su. Sai ce atuni zubar alhadid, ya ce ku je ku kawo mun guntayen karafa. Daga lokacin rangadi ya tsaya, aka tsaya sai an yi aikin nan kafin a wuce. Hatta idza sawa baina sadafain, haka Zulkarnaini ya dinga jera karafa sai da ya daidaita tsakanin wancan dutsen da wannan dutsen, an yi shi yadda ba wadda ya isa ya haura. Qala atuni ufrik alaihi qitran, yace to ku kawo mun ruwan dalma in daure shi da shi. Aka yi katanga ta katangu ta ginu. Sai ce musu fa masta'u an ya zaharuhu wa mastata'u lahu naqaba, yace ba da su taba iya hauro shi ba, kuma ba da su iya huda shi ba. Sai musu ban kwana ya wuce ta. Ya tsare jinin mutanensa ko bai tsare ba? To idan Allah ya baka mulki, ranka ya daɗe, waɗannan bayi maslaharsu ake so Tabbatar a musu adalci cikin hukunce-hukuncenka, jagorancinka ya zama akwai adalci akan waɗannan bayin Allah. Za a musu adalci a cikin hukunce-hukuncen da za a musu, a cikin mu'amaloli da za a musu, za a musu adalci a wajen hakkokinsu. Su talakawanka suna bin hanya ana tsince su, ana garkuwa da su. Duk wadda aka kama sai dai 'yan uwansa su haɗu su biya, gwamnati ba za ta biya ba. Kai kuma za ka bi jirgin sama da 'ya'yanka da surakananka da ƙannanka da ƙannan matarka. Ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kiwo, haka ne ko? Fal imam ra'in, shugaba mai kiwo ne. Kiwo, in ka san ma'anan kiwo, kawai abin sai ya fito maka fili. Fal amir, a wata riwaya, allazi ala nasi ra'in, shugaba da yake mulkan mutane, wanda yake kan mutane mai kiwo ne. Sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Ka taba ganin mai kiwo ya kada dabbobinsa ya bi wata hanya, su sun bi wata hanya? Yawwa, masu girka, kalli abun da kyau. Kiwo yadda Annabi ya ambata kiwo, ka taba ganin mai kiwo ya dawo gida ya bar dabbobinsa a can? Duk inda ka ga mai kiwo yana tare da abun kiwonsa. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce talaka wannan kiwo aka baku, ranka ya daɗe, ka zauna ka yi nazari. Kiwon nan ko da wani yare za ka fahimta. Ka taɓa ganin mai kiwo ya canza hanya, inda zai bi daban, inda dabbobi suke bi daban, inda abun kiwonsa suke bi daban? Ka taɓa ganin mai kiwo ya tafi gida ya bar abun kiwonsa a daji? Ai daga cikin ma'anar kiwo shine su abin da kake kiwon a kula da abincinsu, ina da a samu abinci mai kyau. Amma kai mai kiwo ka ci ka ƙoshi, su abun kiwo ka rasa inda za ka kai su ci abinci. Wannan kiwo ya zama mai kiwo? Mai kiwo ɗaya daga cikin aikinsa tsare abin da yake kiwo daga farmaki. Jama'a mun fahimta? To wannan shine ma'anan kiwo. Ana so ya yi tsayuwan daka wajen tsare musu jinanensu, ya yi tsayuwan daka wajen tsare musu addininsu, ya yi tsayuwan daka wajen tsare musu mutuncinsu, ta yadda wani ba zai shiga mutuncin wani haka kawai ya sha ya tafi ba. In kuma haka zai faru, to ai shugabanci bai yi rana ba. In dai wani haka kawai zai tara wani ya ƙwace mai wayansa ya wuce ya tafi kuma tasha, to ina shugabanci? Jama'a mun fahimta? To Annabi ya ce kiwo ne. Wannan cewa kowane shugaba mai kiwo ne kawai zai fito maka da ma'anan shin me ake nufi da shugabantar mutane. Kana da cikakkiyar tsaro, ‘ya'yanka suna da cikakken tsaro, matanka suna da cikakken tsaro, ƙannanka suna da cikakken tsaro, masoyanka suna da cikakken tsaro. Amma talakawanka wadda aka baka kiwonsu ba wadda yake da tsaro, ba fa na ɗan bindiga ba, ba shi da tsaro ko da akan ɗan sara suka ne. Saboda haka in aka baka mulki, ba mun ji kujerar Allah ke ba da ita ba, to abin da in an baka ake so ka yi shine waɗannan da za ka mulke su kiyaye maslaharsu, tsare su daga duk wata mafsada da za ta fantsama a cikinsu, yi musu adalci, isar da hakkokinsu zuwa gare su bisa yadda suka cancanta. Isar da hakkokinsu zuwa gare su bisa cancantarsu. Allah kaɗai ya san iya adadin talakawan da yau da su kwana ba abincin da za su girka.
Wallahi in za ka yi rantsuwa ba za ka yi kafara ba. Yanzu a ce a cikin masallacin nan kai baka isa ka ƙirga adadin wadda yau ba su ɗora abinci baka isa, domin ya zama ma normal yanzu ai rashin yin abinci. To kuma kuɗinsu da gudanar da waɗannan abubuwa yana hannun shugabanninsu. Haka ne. Ana maganan shinkafa mudu ɗaya, irin mudun mu fa, domin sauran wurare da suke amfani da tiya su sukan ɗauka irin wannan mudun ne. Mudun mu biyu ne yake ba da waccar tiyan guda ɗaya. To irin wannan ƙaramin mudun mu 2,500 sabuwar shinkafa, 2,500. Wannan mutumin kuma cewa aka yi ka kula da shi, cewa aka yi ka kula da shi, cewa aka yi ka kula da shi. Ka dubi girman abin. Saboda haka dama gaɓoɓi guda biyar ne. Gaban farko wadda ya baka mulki. Abu na biyu, mu tattauna akan abin da ake so ka yi a mulki, ba shi muke magana ba. To gaba na gaba in mun dawo darasin za mu tattauna akan abin da ya kamata ka sani wadda zai je ya dawo. Abin da zai je ya dawo. Zai je ya dawo ko ba zai je ba? Ha ba malam. Annabi ya ba da labarin wata mata kyanwa take kiwo, kyanwa ta kula kyanwan a gidanta, kyanwan ta rasa abinci ta mutu. Allah ya ce ba excuse, matan nan ayi wuta da ita kawai. Kyanwa, wallahi kyanwa, kyanwa. Me yasa aka kai matar wuta? Saboda ita take kiwon kyanwar. Yanzu idan ka ce akwai mutum dubu, akwai mutum dubu a hannun waɗannan ɓarayin jejin, mutum dubu, wallahi ba za ka yi kafara ba in rantsuwa kai. Wadda kuma aka ba su kula da mutanen suna gidajensu, suna jiniya, suna kwanci abinsu. To haka ne malam, duk yadda duniyar nan take da daɗi, kar ka yadda ta taba ma lahira. Wannan kujera idan ka sauka, wallahi akwai sauran aiki, wallahi akwai sauran aiki. Kawai aje a taro jama'an nan a ce za a ma hisabinsu. Eh haka ne, a taro jama'an nan a ce za a ma hisabinsu. To Allah ya samu dace. Jama'a sai mu kwana a nan, sai kuma jibi insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ina nufin jibi a School of Nursing kenan ko? Za mu dora daga inda muka tsaya insha Allah.